Hello, good morning, afternoon and evening. Barka da safiya. Ina gaida kowa da kowa a cikin sunan Yesu Almasihu, Ubangijina da mai cetona, Ubangijin dukan duniya kuma mai ceton dukan duniya. A wannan kafa tawa ta Yesu Almasihu, Allahn gaskiya, hanyar ceto shi kaɗai. A yau ina so, kwanan nan aka gama wa'annan hotunan da kuka ga na kafe, ina so in yi magana a kansu domin kwanan nan aka gama aikin haji, kuma ina so in yi amfani da wannan zarafin, ina so a ɗan saurari, in yi amfani da wannan zarafin in yi ma duniyar musulmi wasu tambayoyi da kuma 'yan shawarwari. Ba tilas ne ka bi ba, amma a saurare ni. Kiristoci kuma duka, wannan saƙo kuma naku ne, kuma ina so a yi sharing, a taya, a yi sharing, a taya bishara Almasihu ta bazu ko'ina. Amma kafin in ci gaba, ina so cikin minti 1 ko 2 a saurari wannan maganai daga 'yar uwa Kaltum Alumbeji Tami. Ina sauraren.
Hausawa a hukum. A hukum sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Yau muna 27 ga watan 5, shekara ta 2026. Sunana Kaltum Alumbaji Tami. Na fito ne a wannan lokaci kamar yadda kuka ga waɗannan hotuna. Na san hotunan nan duk wani musulmi in ya ga hankalinsa zai tashi. Tun ma ba musulmin da yake ƙasar Hausa wanda bai sami ilimin addini ba, hankalinsa zai tashi, amma wannan ita ce gaskiyar. Hausawa, ku sani ana yin sallah tun kafin zuwa musulunci, ba musulunci ya kawo sallah ba. Wannan ita ce gaskiyar. Kuma ina so ku yi bincike. Duk wanda ya ji maganar nan, do Allah, idan kai Bahaushe ne baka da ilimin addini, kar kai saurin tsinewa da zagi da kuma ƙin zuwa kai bincike. In ka ji magana irin wannan, kwantar da hankalinka za ka yi, ka je kai bincike. Abinda duk baka sani ba a addini, in ka ji an faɗa maka, ka kwantar da hankalinka ka amfana, ka yi bincike. In ƙarya ce, in gaskiya ce, sai ka san gaskiya ce. Abinda zan faɗa muku, duk wanda ya yarda, Allah ya isa ban yafe mar ba. Duk wanda abin da zan faɗa, duk wanda ya yarda, Allah ya isa ban yafe mar ba, amma ka je kai bincike. Saboda haka na sawaƙe muku sa shakku da wani abu a zuciyarku, ba na faɗa don ku yadda, ina faɗa don ku yi bincike ne. Aikin hajji ba addinin musulunci ne ya kawo shi ba. Kafiran Quraysh suna aikin hajji, wata 3 suke, kwana 90 suna aikin hajji, suna umara, suna tsayuwar Arfa, suna Muzdalifa, suna yanka hadaya. Duk wannan kafiran Quraysh ne suke, ba musulunci ne ya kawo ba. Musulunci ya karɓa a gurin kafiran Quraysh. Abinda kuke gani a kan masallaci shine ƙaho na shaiɗan. Duk masallacin da kuka an samar irin wannan, to ƙaho ne na shaiɗan. Ku kalli irin naɗin da Fulani suke na rawani, shi ma ƙaho ne na shaiɗan. Su Fulani sun fi ku sani, ku ne ba ku sani ba. Abun baƙin cikin su ba su bar, su ba su ilimin da suka yi ba su amfanar da kansu ba, ba su bar kuma mutane sun ilimi sun san gaskiyar ma tarihin musuluncin ba. Kun kalli.
To, a bidiyon dogo ne, ina so duk wanda ya ga wannan bidiyo, ina so a je pejin Jaruma Hausa TV a Facebook, za ka samu bidiyo ɗin ka saurara gaba ɗaya. Kwanan nan aka yi, ko da yake Kaltum kwanakin baya na ga ta yi bidiyo ta zazzage ni, ta kira ni Bafulatana, ta zazzage ni da uwata da wasu 'yan uwana suka turo mani na gani, ni ban ma sani ba. Amma ban jin haushinta, ban jin haushin Kaltum ba ma abin da Kaltum za ta yi wanda zai ɓata min rai, domin ita 'yar uwa ce, a 'yar uwa nake ganinta. A social media ba na zo ba ne in faɗi adireshin gidanmu ko ina gidanmu yake. In lokaci ya kai, lokaci ya kai daidai da za a san gidanmu, zan faɗa. Amma In an ce mani yanzu in zo Kano in nuna gidanmu, ba mu da gida. Bai hana mu zama Kanawa ba, ba mu da gida domin gidajenmu duka, gidajen kakannin kakanninmu duka, iyayenmu da kakanninmu sun bazu ne, sun yi ƙaura. Sun yi ƙaura. Muna da tarihin gidajenmu har nan wurin ban ga littafi. Wannan littafin, littafin gidanmu ne. Na rufe sunan kakana domin ban so in, ba wai na zo ba ne in baza, in nunnuna gidanmu saboda security. 'Yan uwana ban son wani abin da zai shafi 'yan uwana, amma muna da tarihi. In lokaci ya kai daidai zan faɗa. Kakana daga Kano, kakata kuma daga Birnin Kudu, Jigawa. Wajen kakannina kenan na wajen uba. Kakannina na wajen uwa Katsinawa ne. Ba abin da ya haɗa ni da Fulani, in ni Bafulatana ce ba zan ɓoye ba, zan fito in faɗa. Amma by the way, abin da kawai nake so in faɗa nan a gurguje shine a je a yi bincike. Ta kira Hausawa Musulmi, kuma ina jaddada wannan kira. Ba wai don ina so a'a da ku dawo ku zama Kiristoci ba, amma yana da amfani ka san tushen. Kwanan nan ana ta debate na ta hitting, ana cewa wannan salloli da raka'o'i ba su cikin Kur'ani, ba su cikin hadisai. Ina aka samo su? Ina aka samo su? So, gashi nan, Kaltum ta nuna cewa wannan sallah tun kafin a ƙaddamar da musulunci kafiran Makka suke yin ta, daidai yadda kuma kuke yi yau. Da zuwa Makka da aikin haji da umra da hawan Arfa da duk wa'annan abubuwa, duk yadda ake yi da bambancin kaɗan ne. So tambaya ta nan wurin shine, ina so ka zauna ka yi tunani, ka natsu, kamar yadda ta ce ka natsu, ka yi tunani a kai. Allah mai rai wanda ya halicci sama da ƙasa, yadda yake so a yi mishi bauta, yadda yake so a yi mishi sujada, ya za a yi ya je ya kwaso, ya ɗebo ɗabi'un arna, kafiran Laraba, kafiran Makka, yadda suke sujada ga gumakansu, ya zo ya ba mutane ya ce kuma haka za ku yi? Ai masu bautar gumaka su ne ya kamata su zo su koya daga wurin mutanen Allah mai rai yadda ake yi wa Allah sujada. A'a, ba wai mutanen Allah ba su je su kwafa daga wurin kafirai arnan Makka. Su Adam Ashaka da suke yawo wurare-wurare, su Baban Chinedu suna cewa Yesu ya yi sallah, wane ne ya yi sallah, wancan ya yi sallah. Da suka yi sallar haji suka yi hawan Arfa suka yi koko a'a, da suka yi sallar wannan baƙin ɗakin suke fuskanta a da ke ƙasar Larabawa? Wace irin sallah da Yesu ya ruku'u me ya ce? Ya ce ya kira Ubana wanda ke cikin sama. Kai ku 'yan da'awa da sauranku duka, idan kuka dungura goshi ƙasa, uba kuke kiran Allah? So akwai babbar tambaya. A ƙarshe ina so ku ci gaba da sani cewa Yesu nan dai shi kaɗai ne hanya, ba wani sai shi. Ba wani sai shi, shine mai shari'a. Ya ce shi ne hanya, shi ne rai, shi ne gaskiya, ba mai zuwa wurin sama sai ta wurin shi. Kuma kuna ta addu'a kuna neman hanya madaidaiciya, ga ta, ita ce Yesu Almasihu. Sai na sake zuwa hanya ku a huta lafiya. Jama'a, ai taimako a baza wannan bidiyo, ai sharing ya kai inda ya kamata ya kai. Bye bye.